Ki fito social media kina nuna surar jikinki, kina nuna tsiraicinki, kina yin shi ne ko don neman abin duniya, ko kuma don neman maza su aure ki, ko kuma don ki burge wasu. To wannan abu da kike yi bai dace ba da addininmu, bai dace da al'adunmu ba, bai dace da mutuncinmu ba. Hasali zubar da kima ne da daraja da mutunci na ya mace. Kuma sannan za ki jawo wa kanki fushin Ubangiji. Sannan duk wacce ta tsinci kanta take wannan abu a social media, take tura tsiraicinta, to ta sani cewa babu namijin da zai yi sha'awar matar da take nuna tsiraicinta a social media ko take fitowa take kalamai na batsa. In ma ta yi sa'a ta yi auren, to mijin da za ta aura sai dai wanda ba mutumi na gari ba, ko kuma wanda kaddara ta bi ta kanshi, Allah ya kaddara dole sai ya aure ki. Kuma sannan ko da kin samu kin yi auren nan gaba, wannan abin naki zai ja 'ya'yanki abun kunya, abun zargi, abun gori a cikin mutane. Sannan duk abin da kuka san kun sa shi a social media, kun san ba zai abu baya gushewa a social media. Ko za a shekara 100 ko bayan ranki, 'ya'yanki kanki da jikokinki za su ɗauko su gani wannan tsiraicin naki. Kuma sannan bayan haka, duk mijin da kika aura za ki ja masa abun kunya. Mai yiwa direbansa na gida ya san tsiraicinki, ya san surar jikinki. Direban shi na ofis ya san tsiraicinki, ya san surar jikinki. Sannan mai gadinsa ya san surar jikinki. Hatta mai shagon unguwarku ya san surar jikinki, ya san tsiraicinki. To wani tunƙaho zaki? Shi kanshi mijinki kin bar shi ya zama abun kunya, ya samu abun kunya a cikin jama'a, saboda matarsa ta zama matar kowa. Duk namiji mai mutunci, mai son ya killace iyalinsa, baya son ya ga cewa iyalansa sun fito da wata siffa ta daban. To ya Allah, ina a ce mijinki, a ce kowa ya san sutura, ya san tsiraicin matar shi. To ya kamata a ce wannan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk 'yan mata da suke irin wannan nuna jikin nasu da nuna tsiraicin nasu, da suke fitowa suna kalamai na batsa a cikin wannan kafafe na sadarwa, to ku sani cewa komai lokaci ne. Akwai lokacin da zai zo ya wuce ki, lokacin da baki isa ma ki fito ki wannan nuna tsiraicin naki ba. Dukkanki, duk wani abin ki, in tsufa ya zo, to fa ba za ki iya nuna wannan tsiraicin naki ba. Ko da kin nuna, za ki zama abin kyama, za ki zama abin dariya, wasu ma zagin ki za su saboda kin wuce wannan lokacin. Sannan bayan haka, idan ma 'ya'yanki suka tashi ko jikokinki, za su ji la'ana ta same su, ko kuma gori za a yi ta musu gori a zuciyarsu ma sai sun la'ance ki saboda kin ban musu abun kunya. To da fata dai yaranmu 'yan mata masu wannan ƙananan shekaru, wanda shekarun nasu bai wuce a ce suna sakandare ba ko university, ko kuma suna wata islamiyya suna kwasan ilimi, ya kamata su shiga karatun nutsuwa, su mai da kan hankalinsu ga neman ilimin addini, su nemi ilimin boko, su nemi sana'a wacce za su ringa yi, wacce za su kare mutuncinsu. Wannan da ita ce za a samu tsira, za a samu rabauta duniya da lahira. Wannan TikTok da kuke yi da su Facebook da su waye ba zai kai ku ga alkhairi ba. To ina fata dai wannan abu, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Da fata dai za a saurara kuma za a amfana, sannan za a kiyaye.